إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. Bayan haka yin uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 1 ga watan Zulhijja, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allahu ta'ala yi daidai da 17 ga watan biyar miladiya 2026 in ya inganta, wanda kai tsaye insha Allahu ta'ala muna ci gaba da wannan karatu littafi mai tarin albarka mai suna Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha na babban malamin hadisi shine Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da zama da aiki da shi shi aka kaɗai zama lahiya ga musulmi. Allah ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wannan shine darasinmu na uku insha Allahu ta'ala a cikin wannan littafi, wanda mun tsaya inda malam yake muna cikin muqaddima ko? Mun zo inda malam ƙarshen inda muka tsaya inda yake cewa tabarakal ladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir ko? Kenan bayan ya ce fa inna asdaqal hadisi kitabullah wa ahsanal huda wa ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Sai ya ce wa qad qala Allahu azza wa jal tabarakal ladhi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Malam ya ce bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi kanshi ya kuma jinjina ma kanshi, ya ce duk mulki duniya baki ɗaya a hannun shi yake, sai ya ce to shine wanda ya halicci mutuwa kuma ya halicci rayuwa ba don komi ba sai don ya jarraba mu. Shine malaman tafsiri suka ce ai dan Allah ya jarraba mu tsakanin rayuwa da mutuwa. Kenan bakin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka rayuwa to zai jarrabe ka har sai ka mutu. To kuma daga ka mutu wannan jarrabawa yanzu yayi me? Ya yanke. Sai dai sakamakonta insha Allahu ta'ala. Sai malam ya ci gaba da cewa kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Allah ya ce dukkan rai, malaman usul sun ce wannan ita ce kullu kulliya, kulli ce wadda ta shahi kowa, dukkan rai hadda na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ɗanɗani a raɗaɗi ciwo na mutuwa. Muna fahimta? Sai Allah ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitina. Allah ya ce zan jarrabe ku da abubuwa daban-daban, abu mai kyau da mara kyau. Allah ya ce zan fitine ku da su dan in ga ya za ku yi. Sai ya ce kuma wa ilaina turja'una, lallai ku sani makoma tana ina? Tana wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda da dama nan ma daga cikin malaman tafsiri suka ce ai Allah zai jarrabu mutane bi shiddati wa raha, Allah zai jarrabu mutane da tsanani, Allah zai jarrabu mutane da jin daɗi, Allah ya yi muku ni'ima, shi ma jarrabawa ce. Haka wasiha wasaqam, Allah zai jarrabu mutane da lahiya da kuma rashin lahiya, wal faqar, kuma Allah zai jarrabu mutane da talauci, wal ghina, da abin da ya shafi arziki. Kai Allah subhanahu wa ta'ala zai jarrabu mutane bima tuhibbuna wa ma yakrahuna, da abin da mutane suke so da kuma abin da mutane suke ki. Me yasa fitina? Sai ce ai ibtila'an, kawai jarrabawa ce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana liyan zura, dan Allah ya gani kaifa shukurukum fi ma tuhibbuna, ta ya za ku gode ma Allah da ya muku kyauta kan wannan abin da kuke so, wa sabrukum fi ma takrahuna, Allah kuma ya ga yaya za ku yin haƙuri dangance da jarrabawar da ya muku kan abin da ba ku so. Muna fahimta? Allah zai jarabe ka da abin da kake so. Ka ɗauki misali karar Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innama amwalukum wa auladukum fitina, ko da diyanku da dukiyoyinku ko fitina ne. Wani wuri Allah ya ce innama amwalukum wa auladukum aduwwun lakum. Kaga yanzu nan Allah sai ya ambaci mata, ya ambaci diya, ya ambaci dukiya, duka suna daga cikin mi jarabawa. Zaka ga wani Allah ya jarabe shi da macen da yake bala'in so. Muna fahimta? Allah ka kan muna irin wannan jarabawa wadda kanta komi zai iya yi. To haka kuma akwai wanda Allah zai jarabe shi da mace wadda yake so, so da bai wuce na ɗabi'a ba. Muna fahimta? To sai Allah ya jarabe shi ya raba shi da wannan matai, wani abu ya shiga tsakaninsu ya sake ta ko kuma ta mutu, Allah ya gaya za ya yi, saboda yana son ta. Allah yana jarabta mutum ne ta mi ta abin da yake so. Wani kuma yana da matar tana ta azabtar da shi sahira na dare marece, shi kuma wannan in ta mutu ya zai ji? A zai ji daɗi, ko a ce ta mutu ya ce to barka.
Ya zuba ruwa.
To amma sai Allah ya jarabe shi kuma matan nan take mutuwa, a yi ta sha kuma a yi ta bala'in, la haula wala quwwata illa billah. Eh, ka san akwai mata in ji alkali da ka zauna da su wanda aka yi ka kwamseriya. Mata, hey, samarin nan ka bar su, ba san karatun da ake ba. Eh, amma magidanci ya sani. Baban zaba ne annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mace aljannata tana wurin mijinta. Ita nan Allah ya jarabe ta. Kai malam mata Allah ya musu ni'ima fa. Mutum guda kadai aka ce ta ba Allah ya bata aljanna. Amma sai ta yi ta rawar kai. Ta ce miji goma ai ba uba goma ba ne ba. Ko ba haka nan ba ne? Duk wanda ya riƙe miji uba sai zai mutu maraya. Namiji ba dan goyo ba ne.
Iko Allah.
Ko ba haka nan ba ne ba? Allah shi ka Albani ce ubanki ne lamba wani cikin mazan ha wanda ba 'yan goyo ba. Ha? Kalla dai karin magana sai ya ƙare kan mazaje inda fa ake nema aljanna.
Shi yasa muna zamanin da arme bai da kima, muna zamanin da namiji bai da kima. Mace bata san darajar mijinta ba, an nuna mata nan ne aljanna yake, to wannan jarabawa ce. Za ki ga mutum ne gashi nan dai ɗan uwanki, amma Allah ya ce sai kin bi shi ki samu aljanna. Allahu akbar. To haka Allah zai jarabe ka da dukiya, ya baka, ya ga ka gode mishi, ya ga ka sa dukiyar nan inda yake so, ko zaka kauce ma hanya. Haka Allah zai jarabe ka da talauci, ya ga ka yi haƙuri, ka mai da al'amari zuwa gare shi, ko ka ce ku dai kun zo rakiya, ko ka ce hannu aka sama, ko ka ce makiya gare ka, ko ka ce mahasada gare ka. Ka san shi da abu duwai mutane sun kasa yarda cewa Allah zai jarabe su ha. Duk wanda ya ga wata jarabawa a rayuwar shi sai ya ce hannu aka sa mishi, ko ya ce mahasada ne, ko ya ce makiya ne. A'a, Allah ne ke aikin shi, kamar Allah ya aikin shi kawai. Ya jarabta ka ne ya gani ya za ka yi. Allah sai baka lahiya, ya ga ka bi lahiyan nan, ka yi mishi ɗa a cikin lahiyan nan, ko ka bijire mishi. Allah sai ya jarabe ka da cuta, ya ga ka yi haƙuri da wannan ciwon, ko ba za ka haƙura ba. Ita ma rashin lahiya ai haka muke ko? Daga an yi an yi sai a ce to ko dai sihiri ne. Dama wurin aikin nasu an sa mishi ido, daman kasuwa ba an sa mai ido, ko ba haka nan ba ne ba? Ba a cewa jarrabawa ce, Allah ne ya nihe shi da wannan. A'a, duk sai mutane sun gama nasu shirme sai su kawo Allah daga baya. To kun ga sai Allah ya ce dukkan rai, shi yasa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya zo mutuwa yana rantsuwa yana wallahi inna lil mauti la sakharat. Manzon Allah kenan wa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana kai mutuwa akwai magagi, mutuwa babu daɗi. Shi yasa ke shi Fatima tace baba ya na ga kana cikin damuwa, huskarka ta canza. Yace diya ta ki kwantar da hankalinki, daga yau ba wani ciwo, ba wani damuwa da babanki zai shiga daga wannan. Allahu akbar. To Allah ka sa mu ma mu dace, ka sa daga damuwan nan ta mutuwa babu mu babu wata. Amma ka san su 'yan Tijaniya manya ne, duka wannan labarin da ake su sun ce ban da su. To kun dai ji annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba mu labari, Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Allah yake cewa kuma zai jarrabe mu da abubuwa masu daɗi da marasa daɗi don ya ga mun maida al'amarin gare shi ko ba za mu maida ba. Allah ya ce in ma ba ku maida ba to makomar dai gare ni take. Sai mala ya ce ƙala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ai manzon Allah. Alaikum salam.
Alhamdulillah, ita rayuwar kenan gaba ɗayan ta jarabawa ce.
Na'am, ita rayuwa gaba ɗayan ta jarrabawa ce kaf ɗinta. In daɗi ka ji jarrabawa ce, in wahala ka ji jarrabawa ce, in mace ka ji jarraba, duk abin da ka gani dukkan rayuwar jarrabawa ce. Ai shi yasa ya ce tabarakallazi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Shine malaman tafsiri suka ce ai liyabluwakum bainal hayat ila al-maut. Allah zai jarrabe ku tsakanin rayuwa har zuwa mutuwa. Jarrabawa ce. Bakin da ka zo duniya tun kana jaririnka za ka haɗuwa da irin taka. Sannan ita jarrabawar nan Allah yana ɗora ma kowa ne wanda zai iyawa. Duk bala'in da kaga mutum ya shiga ciki ko wallahi Allah ya san zai iya, shi yasa ya ɗora mishi. Muna fahimta? Abin dai da ake so ya yi imani, ya maida al'amarin zuwa ga Allah, ya yarda ba wani wanda zai yaye mishi wannan damuwar sai Allah. Sai malam ya ce wa ƙala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzan Allah tira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce mali walid duniya, wai ni mi ma ya haɗa ni da duniya? Ya ce ma ana fi duniya illa ka rakibin istazalla tahta shajarati. Ya ce kai ni ba kowa ba ne ba a duniya sai kaman mutumin da yake matahi, yana tahiya akan abun hawan shi sai ya tsaya ƙalƙashin wani icce, sun maraha sai ya huta, wa taraka, ya ci gaba da tahiyar shi ya bar wannan inuwa. Wannan hadisin abin da yake nuna mana rayuwar duniya ba madawwamiya bace ba.
Duniya rayuwa ce ake ta ɗan lokaci. Muna fahimta yadda ka san abubuwa ana sa musu lokaci, ko ka ɗauko wani magani ko abinci ko kaga an sa yayi ferime ko, to kai ma akwai lokacin da lokaci in yayi kai ma ka ida ka tashi daga aiki. In ma an aje ka gawa ka sai ta ishi mutane saboda baka da wani amfani a lokacin sai dai cutarwa zuwa gare su. La haula wala quwwata illa billah. To kaji manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam mai shekara 63 yana cewa ai shi a duniya kamar wanda zai dina tahiya ne dan tsaya ya huta. Wai duniya kamar tahiya ne muke. Yanzu ka ɗauka wanda suka mutu tun zamanin sahabbai suna hukunce cikin kabari, daga su sai abin da suka aikata. Yanzu ka ɗauka wanda suka mutu wannan zamanin, wanda suka mutu zamanin ɗan Fodiyo, wanda suka mutu zamanin su Jori misali, suna can yanzu. Kowa wannan damar da muke da ita ce suka samu. Wanda ya ci ribar ta yanzu ya more, wanda bai ci ribar ta ba yanzu yana can yana nadama, kuma nadama mara amfani. Kashin sahe daban na marice daban. To shi yasa mu da muke da wannan dama mu yi amfani da ita kahin ta kubce. Wallahi sai ta kubce. Wata rana kwatsam zaka ji an ce ka mutu ko wani naka ya mutu, haka dai har a kawo gare ka. Mutuwan nan ba hazar ba ce ba, kowa da lokacin da aka ibo mishi lokacin yana yi sai dai ka ji ya faru. Na mala ya ce ba kyau ka ji ana cewa mutum ya mutu ka ce mi ya faru, ya ce mi ya faru, ya ce ai haihuwar shi da aka yi shi ya faru. Eh, ka san yan boko mu ne in aka yi mutuwa dole sai akwai kwas. Ƙarya ce, ba kowace mutuwa take da kwas ba. Wallahi ba akwai mutuwar da ba ta da kwas, lokaci ne kawai yayi. Aha. Ya ake wane ya mutu, kwanan shi ne suka ida. Kai Allah magana yake gaya mana tun kahin ya mutu. Gashi nan wurin kuna kallo za a ɗauke ranha. Wa antum hina idan tanzurun ko wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Gashi nan Allah ya ce to za mu ɗauka ha, za a ɗauka ha, kana ji kana kallo babanka ko mammanka ko abokinka ko wani naka yana hitar rai. Allah ya ce to za mu ɗauka. Ana ɗaukewa sai ce tarji'una in kuntum sarikina, in ku kun isa kuma yi shi. Ko da wasa ka taɓa jin an ce wani ya mutu ya dawo in ba Shehu ba? Shi ma da yake cikin film ne, shedanu ne suke ta yaudarar su a ce Shehu ya hito ga foto, Shehu ya hito da gini. Aka kira Bello ba aka ce wani Shehu ya hito ɗakin wani, ce ɗakin mata ta yana ce kenan kwarto na ko. An ce ya hito shagon wani, a ce duka ɓata ce, ba wanda zai mutuwa ya tashi. Duk wanda ya mutu randevu can, Allah ya samu cika da imani.
Amin.
Kenan uwa mu yi imani da mutuwa gaskiya ce. Kakka tsaya ka cika dogon bincike in an ce mutum ya mutu. Kwanan shi ne suka yi da kawai. Duk dubara da za a yi an zo ƙarshen ta ne, ba wata dubara da za a yi a maido shi. Shi yasa in kun haƙura ku mai da al'amarin ga Allah ku yi, in ba ku haƙura ba to ku yi da abin da za ku yi. Shi yasa ina wannan autopsy da ake in mutum ya mutu a ibi naman shi a ɓarge can a ɓarge can, malaman musulunci ba su yarda da wannan ba da damar su. Suna kallon akwai cin mutunci ga gawa ita karan kanta. Amma mutum ya mutu wai ba a yarda ya mutu ba, wai so ake da tsiya da arziki. Sai an nemo wata kwas ko ta ƙarya ko ta gaskiya, kuma ba a samun ta gaskiya sai dai ta ƙarya. Dan ta gaskiya ita ce lokacin shi ne yayi. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Lokacin ne kawai yayi. Mutum nawa zaka ga daga zamana sai a ce bai tashi ba, daga kwana sai a ce bai tashi ba. Wani katon likita ya taɓa gaya mun cewa ya ce malam kai lamarin na ya ce to su dai ba yadda suka iya haƙare yi suke ce subhanallah, ya ce to in aka mutuwa dole sai ka ga dalili ba.
Kawai sai ido ta kwana can ɗaya.
Kwana sun ƙare?
Shi ne dai.
A ba su yarda da wannan ba. Kawai ka rubuta kwana sun ƙare? A ba su yarda ba.
Dole sai ka yi bayanin kwas, ka ce ko ruwa ne ya sha ba daidai ba suka fito wata hanya, ka ji ƙaryar banza ƙaryar woyi kawai wala. Allah ya sa mu cika da imani. Malam ya ce wannan hadisi eh wannan hadisi malam ya ce hadisi ne ingantacce, wa akhrajtuhu fi takhrij fiqh sira lil Ghazali, gashi nan taba'a na huɗu, wa fil ahadisi sahiha, kuma malam ya ce yayi takhrijin shi a cikin silsila ahadisi sahiha nashi. Walizalika awratuhu fi kitabi, kuma ce na kawo shi a cikin wannan littafi sahih jami'u saghir wa ziyadatuhu. Sai malam yake cewa bayan an ida wannan ko sai ce summa innahu lamma kana hadiyu sallallahu alaihi wasallam fil janaiz khairul hadi mukhalifan li hadi sa'ir al umami. Yake cewa sannan yadda ya kasance shari'a annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan abin da ya shahi lamarin gawa, khairul hadi ita ce shari'a da ta kowace shari'a alkhairi, kuma ta saba ma duk shirin al'umma baki ɗaya. Kenan mukhalafan li hadi sa'ir al'umami, duk wasu al'umma da ka sani kaf in su shiryan manzon Allah akan gawa ta hita su kyau. Muna fahimta ko? Yake cewa mushtamilan alal ihsani lil mayyit, kaga ta manzon Allah ta kumshi kyautata ma mamaci. Ha? Kalla in mamaci ya mutu a musulunci yadda ake kyautata mishi, wankan ma ba ɗaya ba ake mishi, a sa sabuli, a sa turare, a shahe mai jikin shi da turare, likahunin ma a saho turare, kaga ta kumshi kyautatawa. Sannan ga addu'o'i da ƴan uwan shi musulmai da wanda suke fami guda da wanda ba fami guda ba, zaka ga duka an taru ana roƙon ma wannan gafara. Me ya haɗa musulunci? Me ya haɗa shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Mala ya ce kuma wa mu'amalatihi bima yanfa'uhu fi qabrihi. Sannan shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam abin da ya shayi harkar gawa, ana mu'amala ne bayan kyautata ma mamaci, ana mu'amalan mamacin, ana mu'amalanta shi da abin da zai amfane shi a cikin kabarin shi. A shine mi zaka ga in mutum ya mutu, za mu zawa nan gaba mu gani abu na harko ana cewa mutum ya mutu, za ka ji addu'a da za a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko ba haka nan ba? Allahumma ighfir lahu, Allahumma rahamhu. Sannan ɗan uwan shi za su tsayu kai su yi mai sallar gawa, su yi mai wankan gawa. A cikin sallar gawa suna roƙon Allah subhanahu wata'ala cewa mi ya gafarta ma wannan, Allah kai ma wani rahama. Muna fahimta ko? Wa yawma ma'adihi, da kuma abin da zai amfani mamacin a ranar lahira, shine ayi ta roƙa mai gafara, Allah ya yahe mai zunuban shi, a sa Allah ya sa wannan ya zama na ɗan aljanna. Ana cewa Allahumma ij'al qabrahu rawdan min riyadil janna. Muna fahimta ko? Wa alal ihsan ila ahlihi wa aqaribihi. Sannan shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wurin harkar gawa ta kumshi kyautata ma iyalan mamaci, ta kumshi kyautata ma ƴan uwan shi. Muna fahimta? Zaka ga bakin da aka ce naku ya mutu, dukkanin ƴan uwa musulmai baki ɗaya kowa ya tare yana son ya kwantar muku da hankali, yana baku haƙuri. Allahu akbar. Ko ba haka nan ba ne ba? Zaka gani ana daho abinci daga wurare daban-daban, ana kawo muku, ana lallaba ku ku zamna ku ci, saboda abin da zai hana ku ku tsaya ku kula da abinci ko ku kula da dahuwa ya same ku. Amma da aka saba mu shiriyar manzo Allah fa sai wahala. Yanzu daga ka mutu ba maganan nema ma ga wahala ba ake, yanzu za a raba aiki ne, wane ya samu runwa da kujeru, ina za a samun gumba da mamma, ko ba haka da ba ne ba? Ina za a samun wake, ina za a samun me ake cewa buhunan shinkafa. Kai hum dan uwanka ya mutu yanzu, maimakon a taimaka ma, a taya ka shiga damuwa, yanzu jira ake su kuma hatta malaman saboda rashin tsoron Allah su zo su baje kahuwa a da, amma ba su sai an ba da kuɗi, sai sun riƙe cash ba bashi.
Sai a riƙe kash. Wallahi wani abun ko wallahi wani abun kace sheri ake musu. Wallahi na gani da ido na ba so ɗaya ba. Ranar da na fara gani wallahi sai da hawaye ya hito mini. An dawo daga gidan mutuwa, an dawo daga makabarta, an zo an taru an yi shingum shingum inna. Wai ga malaman nan zamanin me ake jira? Suka ce a yanzu ba a kawo komi ba. Sai da aka je aka yi ma wanda baban nashi ya mutu, aka yi mai magana ɗan, sai da ya bado shi ka 10 aka zo aka canza, aka rarraba, ana wasu suna da wasu suna neman canji cikin mutane. Duk wanda ke zuwa ya ga haka ake, ko ba haka nan ba ne ba? To dan Allah ga ya mani ina shiriyar manzo Allah ta karantar da wannan hayaniye. Ka kalla da in aka yi mutuwa sai dai ka ga aje a taimaka muku, da tsohin da zaka ga ko mutuwa aka yi kowace ta riƙe abin sadaka ta kai. Saboda me? Ko yanzu kuna buƙatar taimako, wataƙila mai riƙe da gidan ne ya faɗi ya mutu. To yanzu in ya haɗi ya mutu, saboda an ƙi bin manzon Allah kuma malumai sun yi shiru har masu kiran sunna, ko ba haka nan ba ne ba? Sai dai ka ga abin da ya bar muku an yi ƙoƙari a ida rarake shi, kuma daga ranar nan ba ku sake ganin uban kowa sai ‘yan kaɗan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma da ya mutu da Usman ya kai kyauta, ya kai abinci gidan shi, Aisha mi ta ce? Ta ce manzon Allah ya ce ba mai kula da iyalan shi bayan mutuwar shi sai mai imani. To balle iyalai na ko naka, ko ba haka nan ba ne ba? To kun ga shiriyar manzan Allah ta kumshi kyautata ma iyalan mamaci da makusantan shi. Zaka ga yau in an ce wani naka ya mutu, duk wanda ya san ka in ya haɗu da kai zai baka haƙuri ko zai roƙa ma mamacin nan naka gafara, ai an kyautata maka. Kai ma ya ce Allah ya ba ku lada haƙuri, Allah ya yi muku kaza, ko ba haka nan ba ne ba? Sai ke cewa wa ala iqamatil ubudiyyati al hayy, sannan hallau shiriyar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka abin da ya shayi harkar gawa, akwai bauta ga wanda yake shirayayye ne, akwai tsayar da bauta Allah. Misali wankan gawa bauta Allah ne, haka ne? Sallar gawa bauta Allah ne, sa likawani balle sa mutum cikin kabari. Wankan gawa za mu ci duk wanda ya ma musulmi wankan gawa ya ruha mai asiri, Allah zai yahe mai zunuban shi guda 40. In ka sa mutum cikin kabari wa kai tsaye za ka samu mata aljanna guda 40. Ikon Allah. A? Ba irin sa ba haka fa, ka ba da wuri kabari. A? Ita ma kyautar na ai ta yi karamci, ko ba haka nan ba? To kaga duka wa'annan ibada ne. Sannan sallar gawa kalli za a baka kirati ko raka gawa za a ƙara baka. Sannan lokacin da kake mai addu'a kai ma bauta Allah kake, saboda manzo Allah ya ce addu'a huwal ibada. Kaga ta kumshi bauta Allah ga wanda yake rayayye, ta yadda shi ma zai ƙara wani kimci na haɗuwar shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ne ko? Ta yaya? Mala ya ce fi ma yu'amilu bihil mayyiti, ta yadda za ta abubuwan da za a mu'amalanta shi mamacin. Yake cewa kana min hadihi fil janaiz, yana cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan abin da ya shahi lamarin gawa, iqamatul ubudiyyati li rabbi tabaraka wa ta'ala ala akmali ahwal. Ta kumshi tsayar da bauta Allah subhanahu wa ta'ala ma'abucin girma da ɗaukaka a cikin mahi cika hali, shine ala akmali ahwal. Kenan za a bauta Allah subhanahu wa ta'ala ne a tsayar da bauta Allah a cikin hali wanda yake mai kyau. Ka ɗauka tun ɓangaren mamacin, mun yi bayani, za a wanka kai, za a danna cikin shi, za a hidda mai wani majina, wani kaza, wani abu, duka za a yi. A sannan hallau kuma in aka zo wurin bauta Allah subhanahu wa ta'ala kan sauran ibadun, yake cewa kuma wal ihsanu ila mayyit, ta kumshi kyautatawa ga mamacin, wa tajhizuhu ila Allah, da kuma kimtsa shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ala ahsani ahwalihi wa afdaliha, akan hali mahi kyau da kuma mahi falala.
Mun gane, za a kimtsa mutum kahin za a kimtsa shi saboda za a kai shi gaban Allah subhanahu wataala. Allahu akbar. Shi yasa kaga har turare a ɗauki gawa tana kamshi. Malam wani abu ai sai musulunci. Gawa ma ha, amma za ka gani wani malam shi da rayuwar tashi ma bai san sa turare. A malam wannan zahin da ake in ka je da sahu da wani aika ce allazina idza asabatu musibat, ko ba haka nan ba ne ba. To kaji gawa ma in za a kai ta tagara da mahalicinta ana samun turare. To amma kai za ka zuwa masallaci ka je kana iska. Maganar gaskiya akwai wasu daga cikin mutane wanda in ka daina sahu da su wallahi baka sallah cikin nutsuwa. Ko ba haka ba ne ba, za su rikita ka hakan ka je yana juyawa. Allah ya shirye da mu. Wasu kuma za su zuwa masallaci da kaya masu datti, kuma ya ce kai ka sa horin riga, dole da kayan shi masu dauɗa sai ya haɗa jiki da kai ya ɓata ka. Musulunci bai karantar da wannan ba. Ana son in za ka gana da Allah kai shiga mai kyau. In za su zuwa hira ya suke, in za a gana da gwamna ko minister ko wani ya ake yi, ba shiga ake mai kyau ba. To za ka ganawa da Allah kuma ka ta yi ƙajan-ƙajan. Kalli gawa ma sai an shirya ta, an yi mi, an kyautata ta kahin a kai ta ko. Sai ya ce wa wuqufuhu, da kuma tsayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake akan gawa, tsayuwan mi roƙa mata gafara. Wa wuqufu ashabihi sufufan, da kuma tsayuwar sahabban manzon Allah bayan shi kenan liman sallar gawa. Mun gane, da kuma tsayuwar sahabbai a bayan shi sahu sahu, yahmaduna Allah, suna masu gode ma Allah subhanahu wata'ala, wa yastaghfiruna lahu, suna masu roƙa ma mamacin su gafara, wa yas'alunahu al-maghfirata war rahma, suna roƙon Allah ya gahi ma wannan mamacin, Allah ya gafarta mishi, Allah ya mai rahama, wa tajawaza anhu, Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da shi, ya bashi aljanna. Sallar gawa, mutum nawa iya sallar gawa? Za mu zo mu gani, ka gani tarkace da dama mutane suke ba su iya sallar gawa ba. Malam Musa magana ce? A? A, ok, shi bai ma lura ba. Mun gane ko? Kenan sai yake cewa sun malmashi bayna yadayhi ila an yudi'ahu hufratuhu. Sannan shi yasa in ba a taɓa shi da kansu za su tsaida shi.
Gane Masu gane.
A? Su ne suka hidda shi mana. Kamar in ya ɗauki lokaci ba a taɓa ba sai su ce robo ne. Shi yasa sai in ce kurin kaiwan taɓawa, kurin kaiwan taɓawa. Yanzu ai kaga karatun namu ya tsaya ko? Eh, sai su sannan sai tahiya su je su ɗauki wannan gawa su sa ta a cikin rami. Muna fahimta? Thumma yaqumu huwa, baya an sa gawar sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kanshi yayi tsaye baina yadayhi ala qabrihi. Gashi yayi tsaye da kanshi akan kabarin wannan mamacin, sa'ili lahu tathbita, yana roƙa ma wannan mamacin tabbaci, ahwaja ma kana ilaihi, a lokacin shine abu mahi tsananin buƙata ga wannan mamacin. Muna fahimta? Bakin da aka ce annan Muhammad sallam da kanshi in an sa mutum cikin kabari sai ya ce menene, ku roƙa ma dan uwanku tabbaci. Shi yasa sai ka ji ana Allahumma ighfir lahu, Allahumma thabbithu, ya Allah ka gafarta mishi, ya Allah kai mi ka tabbatar da shi. Saboda mala'iku annabi ya ce za su zauwa su yi mi su tambaye shi. To kaga nan ba a ce manzo Allah a makabarta yana tara mutane ba, ko ba haka nan ba ne ba?
Ayi salati 11 hadaya ga manzo Allah, ayi istighfari 11, ita kuma hadaya gawa. A ayi ya ladifu 113. Wallahi tsoho ka ji tsoron Allah. Kai da kanka ka san abin da kake ba shi manzo Allah ya karantar ba. Manzo Allah yana tsayuwa ne akan kabarin, yana roƙa ma wannan mamacin addu'a, yana ya Allah ka gafarta mishi, ya Allah ka tabbatar da shi, ya Allah ka sa tambayoyin nan da za a mai ya ba da amsar su. Mun gane ko? Sannan haka su ma sahabbai suna yi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana shine abin da mamaci yake buƙata yanzu. Kalli ko sa mutum cikin kabari ya ake sa shi, bismillahi wa ala sunnati rasulillah ko kuma wa ala millati. Sa kabarin ma, amma in ka zo ka ji za ana sa, ka ji ana inna lillahi inna lillahi, ana sa gawa cikin kabari. Ka ce ba haka nan ba ake, daga nan wani ya ci kwalaka a fara rigima. Ko ba haka nan ba ne ba. Yau ya kai makabarta in ka tayi ka cire takalminka, ka zama wani ba kauye ba kauye a cikin mutane, kowa kallon ka zai to shi wanga da hankalin shi koko shi kuma bai san shine mahaukacin ba. To ta ya za a yi ni da na bi sunna ka rinka mani kallon zarare, kai ka saba mata in ma kallon mai hankali. In dai ni zarare ne to ka yi ni zarewa. Koko kuma za ka samu hatta daga cikin masu sunna sunna sunna, in wani ya ce yawan wani ya shigo makabarta ya cire takalmi, maimakon ya ce shari'ar manzo Allah ce, sai ce ka san ko ina sai sun nuna kansu ƴan tsanani. Koko ba haka nan ba ne ba. Wai shi da ya kamata ya ba sunna kariya, an zo kai ba kai ba ka ce kai abin da suke daidai ne, ko nan kun ga mu ma ba mu yi ba. A ina sai ce da Allah rabu da su, ka san ko ina yan yan wai abu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama matsala. Daga an sa gawa, daga an ga ka miƙe tsaye kana da sai a ce ga su can wurin, maimakon su tsaya a yi tare da jama'a. Ahlus sunna ne su wancan bid'a ku bar su. Ahlus sunna ne yanzu saboda munahici da neman gindin zama. Shi yasa duk inda kake ka bayyana wane ne kai.
Wasa.
A
A sami gindin zama.
ya za ya same shi? Ya za ya same shi? Ba shi yasa mutuwan da aka yi ta kwanakin nan ba an dawo. Mutanen da suka yi tsaye, su dai masu addu'a suna tsaye. To sun ganni ba yiwuwa su zo su baje su ce yi za su. Su kuma mutane suna nan zazzaune. Ta su masu addu'a ba su ma zauna ba balle su samu dama.
Ba kasuwa.
Ba kasuwa. Yanzu sai a zo a ce to, a ce mutane suna a yi addu'a sai a yi banza da su. Yanzu ana nan dai, wane ne wani tsoho ne mene ne ya ce aka ce wai ina Albani, aka ce Albani ne zala addu'a yake yi. Ji haka ji wata magana. A zo a yi da dai wahala ya gaba amsa mishi ba. Malam jahiliya ba ta yi ba. Yanzu su mutane sun ƙi tahiya, ni kuma ina nan bayiwa a yi addu'a. Sai na tattare kayana daga nan. Ba shi kenan ba? To alhamdulillah, wannan taimako ne daga Allah, mun zama musu barazana. Kalli wai ni kaɗai fa, ɗan tsako da ni, su kuma da manyan riguna. Amma sun kasa saboda mi ba addini ba ne ba. Shi ne kawai matsalai. Da addini ne na isa yana su sai su kuma mata suna cikin gida, daman su ƙarshen jahilci kenan, ko ba haka nan ba? Wai fa daga can sai an ce an sha sai a sha, wai shine kawai addu'a. Ba su san wata waina aka toya ba, Allah ya bi musu albarka aka ce ko Allah musu albarka ba su sani ba. Allah ya shirye da mu. To kun ga lokacin da aka ce mutum ya mutu, to ba abin da yake da buƙata irin addu'a. Wanda ya mutu ko wanda ke hannun yan kidnapping bai kai shi buƙata addu'a ba. Dan shi hannun da yake ya yi kowane hannu haɗari. Su wannan ba suna iya taɓa ka ba ne inda rayuwarka in haka mutu. To kuma babban matsala wannan rayuwar yanzu zaka ga duk wanda ya mutu shi ya mutu, kowa ta kai shi yake, daga ka mutu an mance da kai.
Allah ya samu cika da imani. Sai ce summa yata'ahaduhu bi ziyarati ila qabrihi. Bayan shi kuma shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana kula da ziyara ma mamaci. Kaga shi ma wani abu ne wanda an bari. Zaka ga daga an kai ka an binne ka, danginka kowa ya yanke hannun shi daga gare ka. Ba a ziyarar makabarta sai yan kaɗan. Sai in an kai wani sai ce to bari ya profite, ina ma ne kabarin wana ina, ko ba haka nan ba ne ba. Amma manzo Allah takanas takanu zai wanke kahuwan shi je kai ziyara ma makabarta ga wani ga wani ga wani ga wani ko ga su wani har daddare. Ko kuma yanzu ai ba a masa zuwa makabarta, ko balle a kai ziyara. Wai a ziyarar ma in aka kai, shiryan manzo Allah mai ta karantar da mu, sai mala ya ce wassalamu alaihi, za a yin sallama ga mamacin ne. Muna fahimta? Wa du'a lahu, da kuma roƙa mishi Allah, Allah ya ƙara mai rahama. Ha? Kama ya ta'ahadul hayyu sahibu fi darud duniya. Kai shirya manzo Allah ta karantar da mu ziyara abokananmu, ƴan uwanmu, uwayenmu wanda suka rasu, mu rinƙa ziyartar su kamar yadda muke ziyara ta abokananmu wanda suke rayu. Ai wani shekaran jiya tare kuke da shi, to yanzu daga an kai shi an sa shi kamance da shi.
Yanzu saboda ba ziyarar ma, za ka ga ka da yanda ba mutuwa ba ne a ce neman azumi.
Subhana, eh haka ne, tabbas magana, saboda ba a ziyarar mana. In aka ganka ka tai sai a dibi wani abu ya kai ka ko. To kaga duka wannan aikin bid'a ne, aikin su ne, aikin su ne.
Na yi na kamar na kwana 3 na 40 na Qur'ani.
To ka gani manzon Allah yana kula da mamaci wurin kai mishi ziyara. Sai yake cewa kai fal awwal zalika, harko ma zaka ga shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kula take da mi ta'ahuduhu fi mardihi wa tadhkiruhu al-akhirah. Tana tunatar in aka kai ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shirye shi, in ya kai ma dan malati ziyara, a kenan kaga yana karantar da mu ba aso kuna tare da mutum ya haɗu shi lahiya shikenan kun yanki, kamar yadda ake yanzu, ko ba haka nan ba? A'a, manzo Allah in ya ga kwana ɗaya bai ginka zai tambaya ina wani lahiya ko mu yanzu. Hmm? Sai dai in akwai wani enteri, eh to lokacin nan ne za a ce kai ina wani ya saba yin, ya saba kawo kaza ko siyo kaza ko yin kaza war haka, ina yake? Sai yake cewa wa tadhkiru al-akhirah. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya kai ma mamaci ziyara yana tunatar da shi mi lahira. Wai yanzu ka je ka tarda mutum likita ka ce wane ya jiki ya kaza, ka ce to wane ka fara mai wa'azi kan lahira, ƴan uwan shi za su ce ka gani ko daman ba banza ba, taron nan tasu ba ta da Allah ba ce ba koko. A ana yi uwa uba ka zo wurin likitocin ba su ma san likita ka je su ga wani lamarin addini a cikin harkar sai yan kaɗan wallahi. Kai ko karatu aka sa ma mu mun je likita, ɗan malatin yana kwance sai ce a sa mishi karatu, saboda ko babu komi mala'ikun rahama za su sabka, kuma in yana jin Qur'ani insha Allah hankalin shi zai iya dawowa gare shi. Kai wani ɗan boko yana zuwa shi ga doktor kawai no sase kuwa to yana je ina fele wai ya ce a hidda karatun nan yana da rinjan mamacin, yana da rinjan ɗan malatin ƙwarai da gaske. Yau dai iska ne, to in ba dai iska ba Qur'ani kai ka zo ka gani ko addu'a ku je ku tarra ɗan malati za ku gane shi, ku ɗaga hannu za ku mai addu'a, aikata ne likita ya zo ce mai nan sun tafi da za ku jira can nan tarkacen naku, su suke da gaskiya, ku bari su yi nasu. Kuma wayan musulmai dan ya rena mutane kuma shi ya jira ya mutu a mai addu'a.
Amin ta bidiya ba.
Sai dai ta bi da abba kai haba malam.
Ka gwada ka gani. Kuma wallahi duk wani ɗan malati ko dai da ciwo ke cin shi, ku je ku sami alkur'ani kusa da shi. Musamman a ce ya iya karatun alkur'ani, wallahi yana samun sauƙi ƙwarai. Ƙur'ani waraka ne ba. Ko dibi kuke serum ce waraka da fara da wasu maganika can daban. Duk cutar da ta gagara, wake maganinta? To Allah subhanahu wataala alƙur'ani wannan magana shi cewa shi ya ce ya sa albarka, ya sa waraka ciki. To amma musulmi da dama sun yi sun ƙaurace mishi. To kun ga ana son in ka ziyarci mutum likita ka tuna mai, wani ka aje ciwon nan naka ba na tashi ba ne. Wane kana kula da sallah? Wani da kaji jikin nan yana neman kiyama kai ta kalmar shahada dan ka aje.
Sallar na kawo.
A ina ake kula da sallah? Kam ku tsaya ku ji aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa amruhu bil wasiyati wat tauba. Sannan manzo Allah yana umartar dan malatin da ya je gani bayan ya mai wa'azi kan mutuwa, yana umartar shi to in kana da wasiya kai, kaga dai kwance kake. Bayan sai a ce ka gani ko abin da ke gare shi ne ya dame su. Ana fatan mutum ya samu lahiya, wa ya gaya muku zai tashi? Ko ba haka nan ba ne ba? Manzo Allah yana cewa wa na kai wasiya kuma ka tuba, dan zai iya yiwa ba tashi ba za ka yi.
Na.
An da yi ta na'am na'am. Ya na'am na'am in ce ba malam. Sai yake cewa kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a shirye shi me yake wa amur man hadarahu bi talqinihi shahadatu an la ilaha illallah litakuna akhira kalamihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yana ma wannan ya zo ganin ka sai ya ga kamar ciwon ka ya hau irin kamar rai zai hita ko, sai manzo Allah ya ce ka ce la ilaha illallah. Wani ce la ilaha illallah har wanda ba musulmi ba. Ina wannan bai huli yaro ƙarami kuna tana ko? Ai ba musulmi ba ne ba, da manzo Allah ya ga ciwo ya same ya zo ganin shi ya ce ce la ilaha illallah. Ya kalli baban shi, uban ya ce kai ima baba alqasim da'a. Ba musulmi ba ne ba, amma da kalmar shahada yi musulunta shi mutuwar shi. Manzo Allah ya ce na gode ma Allah wanda ya tseratar da shi daga wuta. Mu yanzu kowa hatsoran yake, me yasa? Saboda ka a ce wane ya kashe wane, saboda jahilcin mu.
Masu taimako.
Koko yanzu kana zuwa ganin mutum likita kace to wane a dai ci gaba da tuba, kuma in kana da wasiya tunda duk ga yan uwanka nan ka yi ƙoƙari ka yi ta. Wataƙila inda sai an gaya mai wane ne zo cewa za in ka zo ka ƙara barin ka ka shigo. Allah shirye da mu. Me yasa manzo Allah ya ce litakuna akhira kalamihi? Saboda ya zamana magana ta ƙarshe da mutum zai shine kalmar shahada. Kuma ƙarar annabi ya ce duk wanda magana ta ƙarshe cikin duniya ita ce kalmar shahada yayi mi da khalal janna. To kaji manuhai, amma duka mun kaurace ma wannan manufa, mun koma kawai abin da ya dame mu shine mi abin da ya dame mu. Kun ga kaɗan daga cikin alkhairai da ke da kwai cikin shiriyan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kan abin da ya shahi gawa. Nan duka introduction ne, har yanzu ba mu shiga ciki ba. Amma kalli bayanin kai ka ce an ma shiga cikin bayanin littafi. To me kake tsammani an shiga? A? Shi yasa yan uwa mu ƙara mai da hankali, mu ƙara riƙo da wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wanda zai sabke ka daga sunna wallahi ka raba kaya da shi. Ah, kaji mutum ya ce ni akan kaza zan iya komi. A mu ba haka ba ne ba. Mu addinin mu dai addinin mu kawai. Na Dr. Idris da Malam Albani ne, rayuwar nan ba ta da kima har in kana raye, kana kallo ana cin mutuncin addininka, kana kallo ana murƙushe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, baka iya magana. Me amfanin rayuwar taka? Yau kowa yau in an taɓa nashi sai inda ƙarin shi ya kare, ko ba haka nan ba ne ba?
Amma sai a taɓa addini sai kowa ya shiru. Ko wani ya yi magana ma sai a ce ya yi rashin kumiya ko ya rena mutane. In dai wannan ne rena mutane, an je an rena su. Su ba su suka fara rena abin da ba a renawa ba? Ko ba haka nan ba ne ba? Lokaci yayi, saura minti nawa? To wallahi Ahlus sunna ku ji tsoron Allah, ku bi gaskiya, ku bar kwane-kwane cikin duk abin da ya shahi ba shi ba ne ba addini. Sahaba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun rayu kan addini kuma sun mutu kan addini kuma sun yarda su saba da kowa kan addini. To kai ma in kana yin addinin da gaskiya abin da ake so kai kenan. Me ya haɗa mu da kai addini? In ka saba ma addini tsakaninmu da kai me nasiha. Yau ka kalla a cikin wannan garin namu, kowa ya san daga cikin wasu masu da'awar sunna akwai wasu fatoyi wanda suke har duniya ta tashi ba su da magabata na ƙwarai akan wannan fatoyin nasu, ko ba haka nan ba ne ba? Kuma saboda munahici dodo ne duk sun yi shiru suna shi, ko ba haka nan ba ne ba? Kai a tambayi malamin sunna kan a tambaye shi ina Allah yake, ya ce Allah yana ko ina, ahli sunna ne. A tambaye shi kan maulidi addini ne, a ce wallahu ta'ala alam. Wallahi ƙarya ce, anta a'lam. Kai ma ka san maulidi ba addini ba ne, ko ba haka nan ba ne ba? A tambaye ka carbi addini ne, laya addini ce, da wasu fatoyi da dama. To akwai wasu daga cikin malaman sunna wannan garin wanda suke irin fatoyin nan. Matsalar da ke da kwai shine ko in wa'anda suke sa'a su a ilimi a shekaru ba su yi ba, to wanda ake kallon ba su kai in ba su ne za su yi. Kenan tun zaman lahiya ku da kuke daidai da su, to ku ce su ji tsoron Allah su bari. In ba su bari ba, wallahi wanda kuke kallon ba su kan nan ba su za su yi. Haka addini yake. Kai kare ma ana tawa manzo Allah ya bashi kariya balle mutum sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko ba haka nan ba ne ba? To shi yasa mu ji tsoron Allah gaba ɗayan mu. Addini ba abu ba ne na san rai, ba abu ba ne na entere na mi zan samu ko in burge wani ko in ba wani haushi. A'a, kai a matsayinka na musulmi ya zama na duk abin da za ka yi neman yarda Allah kake, ba neman gamsar da wani ba ko ba wani haushi. Na sha gaya muku ni wallahi hatta karatu ko bincik to in na baka haushi mai riba ta, in na burge ka mi zaka bani? Koko shi yasa zaka ga wani karatun in aka zo kai da kake gabana ka san karatun da kai yake.
Sai ma.
To ya za ni sai in ƙetare ko in ma kwana dai in burge ka? Muna hita amshe rayuwar in hannunka take. Koko na wani kwanakin ce ai irin maganganun nan ne suka sa aka kama ka. Nace to kai da ba a kama ka ba ka addini sai mi? A koko ba haka nan ba ne ba. Ni ina ƙara gode ma Allah ha da ya zama na kan lamarin addini ne. Koko ba haka nan ba ne ba. Da ba kayan wani kaci ba, ko wani ya baka amana ka kewaye da shi, kuma kowa ya sa hanya ce ta magabata. Mu roƙi Allah in ma zai jarrabe mu ya mana jarrabawa irin wannan, ai ta zo da sauƙi. Ba fa sauƙin ba kai irin wanda kake tunani, a'a shine sauƙin da ta zo kan lamarin addini. Yanzu wataƙila da wani aika-aika ne mara kyau, kai da kanka baka jin daɗi a ce wanda kake karatu tare da shi ya je ya yi wata aika-aika, ko ba haka nan ba ne ba? A to da iza mana wani ya je gani ya ce kai malam hankalinka bai tashi, to wa na kashe? Wanda ya kashe wani ma yana na hankalin shi bai tashi ba sai ni. Koko Allah ya shirye da mu.
Amin.
Eh, Allah kai ba mu ikon cin jarabawa da za ka yi mana kan lamarin addini, kuma Allah ka sauƙaƙa mana. Kenan ya akwai masu tambaya ko wurin da aka ji ayi kuskure sai a tunatar da mu insha Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kan Jinya mara lafiya ita ma kenan ba ta jahilai ba ce ba. Wanda kawai mutum haka nan ba mara lafiya ko kuna da mara lafiya sai a ce mai je ya yi shi. Kai tsaye haka.
Ban ji ba?
Kamar jinya ka jinyaci mara lafiya.
Eh.
Zama likita misali haka.
Aha.
Idan ba ta jahilai ba ce ba, ya kamata a ce a samu mai ɗan haske na addini ko ya.
Yana tambaya wane ne ya kamata ya jinya ɗan malati. Wanda ya kamata ya jinya ɗan malati shine mutum wanda yake da haske na addini. Kaka kuskura ka kai ɗan boko zalla wanda bai san Allah ba ya jinya ɗan malatinka, ko kuma ɗan gargajiya. A'a, wanda yake da addini shi yake jinya, saboda zai iya yi wa ɗan malatin nan daga nan ba zai tashi ba. Ƙaddara ma ya tashi, wannan mai addinin shine zai rinƙa tuna mishi abin da yake buƙata saman kan abin da likita zai mishi. Menene abin da yake buƙata? Tuna mishi haɗuwar shi da Allah. Menene abin da yake buƙata? Wane lokacin sallah yayi, in yana jajen ciwo a ce wane kayi haƙuri ka maida al'amarinka ga Allah. Ko ba haka nan ba ne ba? Amma in ka je ka ɗauko ɗubiyayyen jahili, shi babu ruwan shi, sai dai a yi ta kawo kayan daɗi yana canyewa. Ko ba haka nan ba? Daga jiya ya kumatu. Na'am, Allah ya shirye da mu. Ba dare ko ba haka ba?
Wannan fatawar lokacin na ziyarci majalisin sai aka kare su sha gashi na Allah shi raba su da abin da su al'umma shi washi su subhana da ran nan ko zuwa.
A ka ci gaba da zuwa. Ba wacewa al'umma ba ne matsala. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da aka yi sulhul Hudaybiya, kuna tune da Umar ya zo yana tambaye shi, wai kai ba manzon Allah ba ne ba, kai kace kaza ba? Ali aka ce a goge Muhammadu Rasulullah, ya ce hannun shi ba zai goge ba. Ko manzon Allah ya ce duk duniya in bata yarda ba, Allah ya yarda ni manzon shi. Kawai ka nemi yarda Allah. Kun gane? Dan mutane sun tari gabanka ko mutane ba su tari gabanka ba, wallahi taruwar su ma gabanka jarrabawa ce. Yanzu nan tubarkalla ya da kuka tari gabana, ai jarrabawa ce. Wataƙila sai yanzu wani bayani in yi dai in burge wani ko dai in ba wani haushi, to kuma kaga abin da ba a so game da a yi asara. Shine neman burge wani ko neman ba wani haushi. A'a, kai gurin ka ya za a yi Allah ya shiryar da kai da al'ummar duniya baki ɗaya. Shine kawai. Sannan annabawa ma akwai annabin da zai zo babu mutum ko guda bayan shi, haka ne? Akwai annabin da zai zo da mutum ɗaya, akwai annabin da zai zo da mutane 'yan tsiraru. Annabi Nuhu shekara nawa yana wa'azi? Ka yi shi iya wa'azi ne? A? Allah ya shirye da mu. An yi da tambayoyin ko? Na'am, alaikum salam.
Sai ta ga ƴan ciwo suna da yawa suna zaune.
Eh.
Sai idan mutum zai gaida su, yana iya durƙusawa yadda ya sai gaida su ko daga tsaye zai gaida su? Kuma wuri ne aka ya zai gaida su.
Ya ce wai in ka je ganin ɗan malati, to akwai ‘yan jinya diya, in za ka gaida su ya za ka yi durƙusa za ka yi ka gaida su? Ai ba a durƙusa a gaida kowa. Ba a durƙusa don gaida kowa. Ya ce to addu'a ya za ka yi fa? In sun baka wurin zama daga zamna ka yi, in ba baka wurin zama daga tsaye sai ka yi addu'a ka. Ka fahimta, shiriyar manzo Allah sallam ta karantar da mu in ka je ganin ɗan malati kamar wace addu'a. As'al Allah al-azim rabbul arshil azim an yashfiyaka. Annabi ya ce in kai wannan so bakwai, in dai ciwon ba na ajali ba ne ba, insha Allah dan malatin sai yayi mi, sai ya tashi. Allah ya samu dace. Abinda muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Allah ya shiryar da mu shiriya ta addinin musulunci. Ya Allah ka tsarkake zuciyoyinmu da gariya da munahici. Ya Allah ka tsare mu da duk sharri abin da ka halitta. Ya Allah muna roƙonka ka ba mu rayuwa mai kyau a duniya kuma ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah ka sa aljanna ta zama na ita ce makoma a gare mu da sauran al'umman musulmi baki ɗaya. Ya Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kahurci da kahurai. Ya Allah ka kashe bid'a ka shirye da masu yinta. Ya Allah muna roƙonka ka zaunar da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya.
Ya Allah, duk musulmin da ke cikin kunci ko wani yanayi na damuwa ko mara daɗi ko wani talauci, Allah duk ka san su, ka san yanayin da kowa yake ciki, kowane musulmi Allah ka yi mu sanin halin da muke ciki, ya Allah ka yayi mana. Ya Allah, duk musulmin da ke fama da wani ciwo, Allah ka bashi lafiya. Ya Allah, ka yi gafara ga uwayenmu da malumanmu da sauran al'umman musulmi baki ɗaya wanda suka rasu. Ya Allah, ka yi rahama a gare su. Ya Allah, ka haska kaburkansu. Ya Allah, ka sa kaburkansu ya zama na dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Ya Allah, wanda suke rayu kuma ka raba su da kumiya duniya da lahira, ka sa mutuwa ta zama na hutu ce a gare su suma. Allah, ka ɗaya duk mutumin da ke taimakon musulunci da musulmai ta kowace hanya, ya Allah ka taimake shi. Ya Allah, duk wanda ƙoƙarin shi ya janyo ma musulunci ko musulmai cikas ta kowace hanya yana shirwa, Allah ka shirye da shi. In kuma bai shiriwa, Allah muna roƙonka ka yi mana maganin shi. Ya Allah, ka turo wata tumkiya ta bala'i ta tunne shi, kowa ya huta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.